To, sunana Dr. Muktar Salihu Anka, chairman na ƙungiyar likitocin dabbobi ta reshen jihar Zamfara.
Makasudin wannan rana ta yau?
To, yau wannan rana wadda ake ce ma World Rabies Day, rana ce da Global Alliance on Rabies Control and Eradication suka yi da su da haɗakarsu da World Health Organization. Ana commemorating wannan rana don a wayar ma kan jama'a game da wanga ciwon na karen zangai ko kuma mahaukacin kare. So shine babban makasudin wannan rana, na wayar da kai da kuma hanyoyin da za a yi a eradicating wagga cuta a bangon ƙasa gaba.
Na ga an ce ranar cizon karen zangai, kuma su ma mutane ana musu rigakafi.
Eh to, su mutane at risk, saboda an lura cewa akwai ami aka ce ma occupational hazard, yanayin aiki. Kaga su ke aiki da karnuka, so wataran wurin aikinsu suna iya samun wannan haɗarin na kila kare ya cije su. To shi yasa ita federal government haɗakarsu da World Bank suka yi mana procurement wa'annan vaccine na mutane, suka ce a yi ma people at risk, wato mutanen da aka san suna ta'ammali da karnuka ko kuma suna iya faɗawa ta wannan hanyar ta cizon karen. So shi yasa ake musu. Muna using da wannan ranar ne kuma muka kira su ma a yi musu.
Ganin wasu mutanen nan ba su damu da su kawo karnukan nasu wajen irin wannan rigakafi. Kowanne hanyoyi kuke bi domin fahimtar da su irin wannan rana?
Eh to, kaga kamar da na ce muku, babban makasudin wayar da kai. Yanzu haka mun je gidan media ya kai biyar a cikin jiha. Yanzu haka na dawo daga FM, mun yi shi ma sensitization, mun wayar da kan jama'a na cewa da Allah su kawo karnukan su a yi musu wannan allurar rigakafi, saboda in an ka ce rigakafi, rigakafi ta fi magani. Ba mu son sai abu ya faru sannan a zo a ce a fara tunanin magani. Shi yasa muka je wa'annan kafafen yaɗa labarai muka ba da wannan sanarwa. Mun je Zamfara Rediyo, mun je kamar ku da kuka zo nan Gamji da online media, sannan online platform namu na Facebook, Instagram, duk mun yada. Kuma kamar yanzu haka a Kaura Zone mun yi haɗaka da primary health care da ƙungiyar malaman almajirai da kuma community leaders su wayan makan jama'a mutane, duk mai kare don Allah ya ɗauko shi ya kawo shi a mai wannan allurar ta rigakafi. Kuma kyauta ce, ba abin da za ka yi. Kuma in ka zo za a diba maka karenka, wato medical check, a tabbata yana lafiya. So don Allah muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a da Allah su kawo karnukan su a yi musu wa'annan alluran kyauta.
Akwai mataki da ɗauka idan aka samu kare ya ciji wani da irin wannan cuta ba tare da ya zo na ya kawo masa?
Eh to, gaskiya akwai, because ga laws da dai wasu laws yanzu duk sun zama tsohi, suna buƙata a yi review nasu. Akwai na cewa baka aje kare sai bisa ka'ida. Bai ma kamata a ce ka bar kare ya ta yawo anyhow, irin abin da muka ce ma stray dog ba. Ya kamata a ce in dai za ka aje kare to ka killace shi. In kuma ma hita za ka yi da kare, ka sa mai igiya wadda za ka riƙe shi so that kai ya tafi waje ya ciji wani. So ga ka'ida ya kamata a ce in za ka aje karenka ka killace shi. To amma yanzu kaga ba abin da ke faruwa kenan ba. So in karenka ka sake shi ba bisa ka'ida ba ya ciji wani ya kawo ƙara, to za a ci ka tara. To amma da yake tsohin laws ne, tare ba wani yawa gare ta ba. Yanzu ana nan at National Assembly ana ƙoƙarin a yi reviewing, a tabbata cewa an kawo su the current reality so that mutane su san muhimmancin wannan abu haka. To na gode.